Da alamu dai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu bayan zuwan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da shugaban hafsan sojoji Christopher Musa zuwa jihar Sokoto. Domin kuwa labarai sun fara bayyana cewa sojojin Najeriya tuni suka fara kakkaɓe 'yan bindigar, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Kaɗan ne daga cikin mashinan 'yan bindigar da aka yi nasarar ƙwatowa bayan an kakkaɓe su. Yau dai malamai na ci gaba da tsokaci game da bidiyon da ɗan bindiga Bello Turji ya wallafa a kafafen sada zumunta, yana ikirarin ƙwace motocin yaƙi guda biyu a hannun sojojin Najeriya, wanda da yawa daga cikin al'umma suke bayyana cewa wannan lamari ba komai ba ne face kawai haɗin baki. Sai dai Dr. Abubakar Riba ya yi bayani filla-filla game da yadda lamarin ya kasance.
Ya shafi abubuwan da suka faru a satin nan na ta'addancin 'yan ta'adda da suka ƙone wa'yancan motocin guda biyu na sojoji. Mutane suna maganganu a ciki wanda wasu ba su san abin da ke faruwa ba ne, wasu kuma sun sani, wasu digangan ne kawai suke waɗa. Akwai mai buɗe baki sai ka ji ya ce wa'annan ai haɗin kai ne tsakanin sojojin Najeriya da kuma 'yan ta'adda, an ɗauki makamai ne an ka kai ma 'yan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san akwai mai hankalin da zai tunanin cewa sojan Najeriya zai ɗauki makami ya kai ma 'yan ta'adda don su kashe ɗan Najeriya. Sojan Najeriya ya ɗauki makami ya kai ma 'yan ta'adda don su kashe ɗan Najeriya. Ban san akwai hankalin da zai iya yarda da wannan ba, amma dai mu matsalar mu, wato kullum wani lokaci mu ke jawo bala'i, amma kuma sai mu jingina ma wasu. Mu ke kawo wa wani lokaci sai mu jingina ma wasu. To wannan matsala akwai abin da ya faru wanda mutane da dama ba sani ba, amma zai bayani sa gurgudu abin da Allah sa ni sani ciki. Sannan akwai satin da ya wuce kisan wancan babban basarakin nan, gwamnatin Sokoto ta ce hakimin Gatawa, so kuma mutane suna cewa sarkin Gobir. Eh, ba shakka sarkin Gobir na can da, amma dai sun cire shi daga wannan sarautar, sun mai sai hakimin Gatawa. To wannan matsala da ta faru, sai gashi mutane kowa na abin da ya faɗa. Wani ya ce ai gwamnatin jihar Sokoto ce ita ce ta shirya wannan, ita ta shirya kashe shi. Wasu su ce a'a, mai alfarma sarkin musulmi ne shi ya shirya wannan. Kai baka san abin da ake ciki ba, amma kawai za ka je ka ɗaukar ma kanka zunubi. Ban san abin da gwamnatin jihar Sokoto za ta samu ba idan ta sa aka kashe wani basaraki. Ban san abin da mai alfarma sarki musulmi zai samu ba idan ya sa aka kama ko aka kashe ɗan majalisarsa. Ban san abin da zai samu ba. Mu rinka wa juna, mu rinka wa mutane, mu rinka wa shugabannin mu adalci. Mu rinka yi musu adalci. Wannan gurin da ya bi, ‘yan uwansa sun tabbata cewa bai cika bin wannan gurin ba. Idan ya zo Sokoto, in zai komawa ta cikin Nijar yake biyowa. Amma ranar da yake Allah ya kaddara sai ya bi ta wannan gurin. Su ‘yan ta'addan da suka fito kamu ba shi suka fito kamu ba. Allah ne kada ya kaddara cewa da shi za a kama, aka kama. To dama kuma suna haƙe da shi. Ko da suka kama shi dama suna haƙe da shi. Suna haƙe da shi. Don akwai waɗanda ba shakka ƴan ƙasar ne, ƴan nan ne tare da shi shekara wa shekaru, yana matsayin sarkin Gobir, yasa aka kokore su a nan, ƴan sa kai suka kokore su, suka je suka faɗa da ƴan ta'adda, suka je suka riƙe makamai, suna can riƙe da makamai, saboda suna haƙe da shi, ya kore su daga inda suke. Wannan kowa ya san da wannan. Shi kuma jirgi, abun da ya faru, mutanen mi sunan garin nan, ina garin nan inda Bello Turji yake, Talatan Mahara, ba Talatan Mahara ba, Shinkafi, yawwa Shinkafi. Mutanen Shinkafi, bala'i ya kai musu bala'i. ‘Yan ta'adda za su sallama ma gida ka ba da matarka ko ɗiyarka. ‘Yan ta'adda za su zo su kama ka da matarka da ‘ya'yanka, su je su riƙa fasikanci da su. Wani lokaci gabanka a sa bindiga a halbe matarka, ko a halbe ɗiyarka, ko a halbe mijinki. Kai, bala'i ba irin musibar da ba su gani ba. Gwamnati ba ta iya kare su. Sun buga, sun buga, gwamnati ba ta iya kare su. Sai ta turo musu ƴan sa kai, ƴan sa kai su je su tsokano musu bala'i, ƴan sa kai su gudu. Su je su kashe wanda bai da laifi, su ko wa'yancan masu laifin su zo su kashe talaka. Saboda suka ga kai wannan abun ba yake. Saboda menene mafita? Su je su nemi Bello Turji, ba shine shugabansu ba, su neme shi don Allah a zo a sulhunta, don a zauna lafiya.
Suka neme shi, ya ce shirye yake dama. Shi abin da yake buƙata kawai a daina kashe Fulani, a daina kashe su, hana a ba su dama su ci kasuwa inda suke so, kamar yadda aka bar kowa ya ci kasuwa, shi yake buƙata. In kun ka yaka, ni ko ba mai kawo muku hari, zan hana. Suka ce sun yadda. Aka yi sulhun na yau kusan shekara 1, Shinkafi ba taɓa ɗaukan kowa ba. Duk ta'addanci da aka yi Shinkafi ba a yi ne can yanzu. Suna noman su, suna komi, sun zauna lafiya da su. Saboda gwamnati ta kasa kare su, sai suka yi wannan. To sai mutanen Zurmi suko suka ga irin amfanin da mutanen Shinkafi suka samu, sai suka ce to su ma za su yi wannan. Sai suka je suka kira shugaban 'yan ta'addansu da ke wannan yankin, ana ce masa Sani Black. Sani Black, ba ko taɓa jin suna ne ba, Sani Black. Amma Sani Black ɗin nan, duk bala'in Bello Turji, to ana cewa ma bai ko kai shi ba. Ga suna yaron Bello Turji ne, amma duk makamin da Bello Turji yake da yana da shi. Duk yaran da ake cewa Bello Turji yana da su, shi ma yana da su. Dan bala'i ne, ya hima Bello Turji da ce imani. Ya addabe su, gwamnati ta kasa kare shi su, ta kasa wa mutanen wurin mafita. Suka ce to yadda mutanen Shinkafi suka yi, to su ma bari su yi haka. Suka neme shi suka ce to za mu daina taɓa ku, za mu bar ku ku ci kasuwa, kuma ku bar mu mu yi noma. Za mu bar ku ku zagaya inda kuke so, kuma ku bar mu mu zagaya inda muke so, mu zo mu sulhunta kamar yadda Shinkafi ta yi. Ya ce ya shirye yake shi. Shirye yake, in dai za a zauna lafiya to shirye shike, a zo a zauna. Aka zo aka zauna. Ana cikin wannan mitin, wasu munafukan Allah sai suka zagaya suka je suka gaya ma wani captain Husaini, matashi na Husaini, captain ne na sojoji, shi ne ke kulawa da wannan, jarumi ne gwargwado, mutum ne jarumi ne. Da aka je aka gaya mai, shi ko kuskurensa, ana gaya mai wannan bai tsaya ya fahimci matsalar da ta sa wa'annan mutane suka nemi su yi sulhu da mutanen gaba. Bai tsaya ya fahimci wannan ba, sai ya je ya ɗauko motoci guda biyu da sojoji, ya je zai kai musu hari can inda ake mitin tare da mutanen gari. Da ya je suna jin motocin ta aka gaya musu, don duk abin da aka yi suna da labari. Aka ce ga sojoji nan za su kawo muku hari. Shi wannan Sani Black sai ya janye yara ne duka, ya ce to maganar mitin yadda za mu zama lafiya mu ya nuna yaudarar muna kuke yi, kira muna kai kuke mu zo mu zauna don ku yaudare mu, don ga sojoji nan ta yi za su yake mu. Kawai sai suka gudu. Wani gudun ma da sun kai, wasu ma nan suka bar mashin ɗinsu suka gudu. Suna gudu suka shiga cikin daji. Sai kawai ya kira Bello Turji, ya kira Ɗan Bokolo, duka 'yan ta'adda ne, manya-manyan 'yan ta'adda. Ya kira su ya ce to ga sojoji sun kawo muna hari, saboda haka ku ɗauko makamai ku zo mu tarbe su. An yaudare mu. Sai suka je su ko suka tarhaɗo gaba ɗaya makamai suka zo. Ko da suka zo, shi wannan sojan da ya biyo, da ya zo ya iske ana, ya zo ya tarwatsa mitin ɗin nan, da ya ga sun gudu sai ya bi su. Sai ya bi su cikin daji da motocin nan guda biyu. Da ya je cikin daji yana biye da su da motocin nan cikin daji, sai motocin suka kahe. Da sun ka kafe, ya ga ba yadda zai yi, bai iya hishe su wurin nan. Sojojin da ke tare da su ba su iya hidda motocin nan wurin nan. Sannan zaman su wannan gurin haɗari ne gare su. Ga ƴan ta'adda can sun yi kuwa duka a taru a zo a zagaye su a kashe. Motocin ba su iya ɗagawa daga wannan gurin. Saboda ka sai ya yi ƙoƙarin maza maza ɗan abin da suke iya ɗauka cikin motocin nan suka ɗauka suka gudu suka dawo. Bayan sun dawo, ‘yan ta'addan sun gama tattaruwa su ko, su Bokolo, su Bello Turji, shi wancan Black da wasu ma kacalla kacalla. Sun haɗin miyagun makamai suka zo, ko da suka zo suka iske ya gudu. Amma ga motoci ne guda biyu kayi. Shine kaji sun yi wannan bidiyo. Shine kaji sun yi wannan bidiyo. Suka kuma zo suka ƙone wannan motocin. To yanzu bari in tambaye ku don Allah. Don Allah, in za mu wa kanmu adalci, dawa dawa adda laifi? Ni na tabbatar wallahi shi sojan nan jarumi ne, amma wallahi ya yi laifi. Ko ba gaskiya ba? Don bai kamata ba mutanen gari sun kira mutanen nan don su sama ma kansu mafita. Shekara shekaru kun kasa sama musu mafita. Sun zo su samu mafita. Yadda mutanen Shinkafi suka zauna lafiya, su ma su zauna lafiya. Ka ɗauko motoci na miliyoyin kuɗi, ka je ka kai su kahe, ka gudu ka bar su wuri na, akwai haɗari, akwai matsala.
Duk abin da za ka yi wannan lokacin, akwai buƙatar ka ji mina na ke faruwa. Ya akwai buƙatar ka, shin me yasa wa'annan mutane suka yi wannan? In wani abu na, ka kawo rahoto ga manyanka, me ake ciki, sannan duk abin da ya kamata, in mataki za a ɗauka, a ɗauki mataki na gaba ɗaya. In za a je a yaƙe su ne, a ɗauki matakin yaƙin su gaba ɗaya. In kuma za a yadda da sulhun da wa'annan mutane suka yi, a yadda da shi, tun ga wasu an yadda musu kuma sun zauna lafiya. Ina fata an gane wannan. Wannan kuskure ne gaskiya. Sannan shi kuma su kuma 'yan ta'addan su ba a magana kuskure, su iya kuskure sun gama kuskure. Domin don Allah, wani amfani suka samu ƙone motar miliyoyin kuɗi? Wani amfani suka samu lokacin da suka ƙone wa'annan motocin? Me suka samu ciki? Ɗaukar wannan, ɗaukar wuta a saka ma irin wa'annan motoci da aka siya domin 'yan ƙasa su saka musu da wani amfani suka samu a ciki don Allah? To wa'annan ababen su ne ke faruwa a ƙasar mu, su ne ke faruwa a ƙasar mu. Kuma shine kuke jin kullum muna magana, kullum muna magana, duk da batawa mutane daɗi, amma mu mun san haɗarin da a ciki ne, mun sani. Wallahi mutanenmu, gwamnati tana da hannu a wajen wannan fitina. Mutanenmu talakawan nan su ma suna da hannu a cikin wannan fitina. Domin in ba da hannu ba, me yasa za ku je ku rinka hawan Fulani da ba san hawa ba san sauka ba kuna kashewa? Me yasa lokacin da 'yan ta'adda ke zuwa suna satan ma Fulani nan shanun, su Fulani ba su tsira da 'yan ta'addan nan ba, me yasa gwamnati bata hana mu 'yan ta'addan satan shanun ba? Gwamnati bata iya hana musu ba, ba su tsira da wancan ba, su ba su tsira gare ku ba, ba su tsira ga sojojin ba. Kai kana tsammanin ka koro mutum ka kai shi ga bongo, kai kana tsammani ba zai rama ba? Sai in bai samu hanyar ramawa ba. Ka koro shi, an sa ɗan sa kai ya bi shi gida ya tarwatsa su. Yanzu fa abin da ake magana fa, dan nan fa abin da ya shafi daga na Raba su Gandi, abin da ya can saman nan duka ba za ka samu rugga guda ta Fulani ba. Duk Fulani da a can ruga duk an tarwatsa su, duk an tarwatsa su. To amma kuma da hakan wai kai kake tsammanin kai ka zauna lafiya? Da hakan fa ka iske mutum cikin nansa ka kashe shi, ƴaƴansa sun gudu, an ƙwace dabbobin, wanda bai da wani abu rayuwarsa in ba dabbobin nan ba, ka kashe, ka kore. Wai hakan kuma kana tsammanin kai ka zauna lafiya? To an yi wa'annan, ana wa'annan abubuwan, an muka ce babu mafita ga wannan matsalar. Yadda an ake kashe Bahaushe, haka ake kashe Bafulatani. Yadda ake ƙwace dukiyar Bahaushe, haka ake ƙwace dukiyar Bafulatani. To mi a mafita? Da Bahaushe da Bafulatani da kowace kabila da arewacin Najeriya, mu haɗu guri ɗaya, a daina zalunci, a daina kashe wanda bai yi laifi ba. Waɗanda ke da laifi, mu haɗa kai gaba ɗaya mu je mu yaƙe su, mu haɗa kai gaba ɗaya mu je mu yaƙe su. To wannan duk ba ta yiwa. Yanzu shine mutanen Shinkafi suka ga ba yadda za a yi. Yanzu in kace za ka yaƙi Turji a Shinkafi, to mutanen garin ne za ka yaƙa, don da su za a yaƙi. Don su ba su yadda a yaƙe shi ba. Saboda ni? Saboda su sun ga amfani sulhun da sun kai da shi. Bai yadda a kawo musu hari ba. Duk abin da ya kai, sai dai ya tsallako nan Sabon Birni da aka kori ƴan uwa ne, aka koro wasu, ya zo nan ya yi ta'addanci ne. Ya tsallako ta local government ya je ya ta'addanci ne, amma nan bai yadda wa kowa ba. Har akwai ɗan ta'addan da akwai ɗan ta'adda wani kowane ne, na manta da suna ne, yan Shinkafi sun sani, wanda Turji ya buƙaci kai ya sake taɓa mutanen Shinkafi, ya ƙiya. Turji haɗa sojoji ya yi nashi, ‘yan ta'adda ‘yan uwa ne ya haɗa, ya ce sai sun je sun kashe wannan mutumin. Aka je, sai da aka yi kusa 24 hours ana wuta tsakani ne da wannan ɗan ta'addan. 24 hours ana wuta. Ya gina rame, shi ɗan ta'addan ya shiga ciki, aka ta wuta. Turji ya koma ya ce duk yaro ne da ya dawo baya yana halbe shi, sai an kashe wannan ɗan ta'addan. Sai da ko ya kashe shi, ya kwato bindigogi ya dawo da su. Saboda kawai saboda ya ce mai kai ya sake taɓa mutanen Shinkafi, suka ce, aka ce sai an taɓa, ya ce shi bai iya, bai bari. Saboda ka sai da ya kashe shi. Yanzu duk ya tarwatsa shi, babu shi ba mutane ne a Shinkafi yanzu. Saboda ka yanzu mutanen Shinkafi ba mai yadda cikin su a ce za a je a yaƙi wa, a yaƙi Turji, ba su yadda. Saboda mi? Saboda su sun yi sulhu kuma sun ga amfani wannan abu. Ina fatan kusan wannan, don matsala ce wadda take ba kowa ya san da wa'annan abubuwan ba. Shi yasa kake jin wasu wa'annan sani ba, kawai a je a yaƙi, a je a yaƙi. Yaƙin nan shekara 11 ana yi ne, ƙara wutar ake, ba ta kai ƙarshe. Mi a mafita shine a zo a yadda da an zalunce ka, an zalunce ni, an zalunci wani, an zalunci wani. To mu kawo nemo maka mu mafita. Shine mafita ko a bar kowa ya zauna, kowa ya koma inda yake da. Wanda duk rugar da aka tasowa ta koma, duk ƙauyen da aka tasowa ya koma. Sannan a bar kowa gona ta ya je ya noma, a bar kowa daji ya je ya kiwo ne. Shikenan sai mu zauna lafiya yadda muke can da. Amma da duk aka ce a'a, ga wa'yansu wa'yanda ba a yadda ba, a kashe mutum 1000, mutum 100, mutum 50, mutum 20, ba a magana.
Ba ruwanka tuna da a wai ai Fulani ne aka kashe, ba a magana. To ban ga yadda za a yi a zauna lafiya ba. Ina fata an gane wannan. To wannan shine abin da ke faruwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya.
Magana ta ƙarshe, yanzu zan kunna wannan bidiyon na Turji da ya saki jiya. Bidiyoyi guda biyu. Ɗaya na farko, ɗaya barin gani ƙarfe nawa saboda ina da wasu aga. Zan kunna bidiyo da ya saki jiya don ku fahimci kiran da muke muna cewa a zo a yi sulhu. Yauwa, wanda suke ganin cewa akasin abin haka, muna maganar da muke tana da lokaci. In fitinar ta riga ta kai wani mataki, akwai lokacin da ko kana so mu magana ma ba za mu ba in Allah ya ban mu dare. Saboda yanzu da ake da dama a tunkari fitinar a magance tun an kin abin da ya dace, sanda zai zamanto an shiga fitinar ga danganan, to me amfanin maganar mu? Mun faɗa abin da za mu faɗa kafin abubuwa su zama haka. Bari in kunna wannan bidiyon ya zama shine na ƙarshe.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji, da an ga posting da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu muna cikin koshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha ma Allahu ina
Ku riƙe wannan gaɓar, ku Hausawa da Turji ya faɗa, ku ce za ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku ce za ku yaƙi Hausa. Wannan fa ita ce babban danjan da muke hangowa wanda ba ma fatar arewacin Najeriya ya shiga. A ce an riga an ja layi tsakanin Bafulatani da Bahaushe, duk Bahaushe ya halatta jinin Bafulatani, duk Bafulatani ya halatta jinin Bahaushe. Wallahi duk lokacin da al'umma ta shiga rigimar ƙabilanci, to ta shiga fitinar da wallahi sai dai in an ɗauki lokaci Allah ya nufe ta da rahama sannan matsalar ta warware. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nake kiran ku, ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha ma Allahu, abin da kowa ke son ya ɗiba ya kai gidan shi ya aje. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe ma waɗannan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna
To dan Allah, shi yana kiran kuma ai akbaru dalilin shine a tambayi mutanen Shinkafi. Mun sha faɗa mun ce sulhun da aka yi a Shinkafi ba da gwamnati ba ne da su, da mutanen Shinkafi ne da su, kuma kowa ya yarda Shinkafi tana zaune lafiya yanzu. Yanzu wanda suke cewa sai an je an yaƙi, idan an je an yi bala'in kanwa zai ƙare. Bari za ku ji, bari za ku ji.
Zana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira, ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya muku.
Maganar da muka ɗauki lokaci muna faɗa muku cewa 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Wayancan ɓata garin da muka yi magana asalan, sai wayanda aka yi provoking ɗinsu Wanda su ne kaso 85% suka ɗauki makamin. To su irin waɗannan da muke muku magana su ne waɗanda in ka kashe biyar yau, gobe wallahi 10 sai sun tashi. Don su abin da suka ɗauka, an yi wani plan ne daga cikin gari na ana ƙoƙarin sai an share al'ummarsu daga doron ƙasa. So su kuma ya zama wajibi gare su, kamar yadda su suke gani yadda suke ake zuwa a kashe musu wanda basu ji ba basu gani ba, to su ma ya zama dole su kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Tare da wannan ɓannar a nan kuskure ce, wannan ma kuskure ne. Wannan fa shine dalilin da yasa muke kiran cewa ire-iren waɗannan da provoking ɗinsu aka yi, a nemo su a zo a zauna da su a ji meye matsalar su. Eh, amma wani maƙiyin Allah, wani marasan gaskiya, wani maƙiyin Allah, wani marasan gaskiya sai ya zo ya ce wai kana kara ta'addanci ne.
Yarda da wannan kwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku kare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun kare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa, ko haka kuke nuhi ko?
Kun fahimci da wannan matsalar su ake a faɗaɗa mana. Ban sani ba ko kun fahimci cewa da wannan matsalar su ake a ci gaba da faɗaɗawa da buɗa mana rikicin ƙabilanci a yankin nan. Shine dalilin da yasa muke cewa a zo a zauna a san yadda za a yi a magance matsalar nan. Bari mu.
Nan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙara wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe mu na ƴan uwa. Dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa faɗa mu ta kanmu. Mun sha faɗa muku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai askarawa.
Kun fahimci matsalar? Asalin rigiman nan, duk wanda ya san yadda ta fara ya san ba rigima bane da jami'an tsaro, sojoji ko ɗan sanda. Rigima ce tsakanin 'yan sa kai da mutanen nan ta zo ta yi faɗi. Duk wanda bala'in nan ya shafa, a duk kuma inda kuka ga abin nan ya fantsama fa, rigiman nan ta fara da su da 'yan sa kai ne, daga baya ta zo ta shafi duk wanda ta shafa. To sanda muke ta ƙoƙarin yaya za a yi a tare rigiman nan, wani yana gefe mai zagi yayi, mai ƙagi yayi, mai cewa kana kara ta'addanci ya faɗa, amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Suka je suka kashe Malam Hassan Mada. Me yasa kuke magana akan shi? Don yana jinin dan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba. Sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara, a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani. Ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta. Ku saka muna inda ruggar Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku ƴan uwan mu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi har ka ƴan uwan mu abin da ake yi muku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe muna ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga.
Jama'a, kun fahimci dalilin da yasa muke cewa a nemo mutanen nan a zo a zauna da su a yi sulhu? Rigima ce fa. Su in ka yi magana da su, akwai abin da suke kuka da shi, ana kashe musu mutane. 70%, 85%, inda za ka samu kai magana da su, me matsalar ku, ya za a yi a gyara matsalar nan, wannan kukan da i a nan, wannan shine kukan su. Farko, a yadda su mutane ne, ana kashe mutanen su kisa na ƙare dangi, su ma a bari. Yadda yanzu akwai wasu local government yanzu a wasu jihohin a nan arewa wanda gaba ɗaya a yankunan za ka samu babu al'ummar Fulani a ciki. Saboda haka ba Fulatani bai isa ya shigo gari ba, su kuma da suka koma daji, Bahaushe bai isa ya shiga daji ba. Ba bala'i ake ci gaba da kunna mana ba. Bari mu ƙarasa.
Ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna America shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita.
Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi, ku halba ku kashe wanda za ku kashewa. Ku kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawar ba rabon ku bane, ku sani.
Idan kun fahimta, a yankin Shinkafa an samu zaman lafiya ta yadda wayannan yankunan an yi noma, kuma wannan abin da aka noma ba na su Turji ba ne, na jama'ar Hausawa ne da ke zaune a yankin area. Ne sai suka ce in aka kai musu hari, duk abin da aka shuka an rasa. Yanzu dan girman Allah, yanzu a yanayin da ƙasar nan take ciki, ana fama da abin da za a ci. Kai hari a irin wannan yanayin, maimakon a zo a zauna, abu ne da mutanen da ke area waɗanda suka yi noma a yanzu taimakon su zai ko zai je ƙara jefa ƙasa cikin matsala ne. Ita ce maganar da muke yi, ita ce maganar da muke yi. So a fahimci rigimar nan da ta fara, wasu sun shigo cikinta kuma so suke a ci gaba da buɗa ta. Nihayatul matsaf shine a ci gaba da zuga Fulanin nan, sannan a zugo Hausawa, sannan a ba Fulanin nan makamai, sannan Hausawan ma a ba su makamai. Saboda haka zan kunna na ƙarshe, idan ya gama za ku ji wani maganar da yake faɗa.
Shanun 'yan uwanmu Fulani makiyaya, ce wai an zauna lafiya, ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai, na dawo kansu da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya, ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da tace kullu nafsu za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba, ku ce ran da za ku mutuwa ku gasgas ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata.
Allah ya sa mutane su gane abin da muke faɗa. Wallahi wa'annan maganganun da muke faɗa muku ba son zuciya ba ne. Kuma ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Wayannan maganganun da muke, ko dai a dawo a duba su a yanzu abin da ya kamata, ko kuma wallahi ko ba ma duniya, wallahi mutane sai sun tuna abin da muke faɗa, amma za su tuna shi a lokacin da bai da amfani tunawa. Wannan ita ce maganan gaskiya.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka addaba al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.